Amma duk bai Yahudi ya san cewa addinin musulunci shine addinin Allah. Amma me taurin kai yasa ba za su bi wannan shiriyar ba. A taƙaice, kafin mu matsa aya ta gaba, duk da ba zai yiwu ba, shine wannan wato ayoyin suna bayyana mana cewa waɗanda suka yi wannan yunkurin su wane ne? Matasa ne. Dan ya nuna maka cewa rayuwar matashi ita ce asalin rayuwa da Allah yake buƙata ya yi amfani da ita domin daga addini da kuma rusa shirka da kafirci. Amma idan ana so a gama da society ko ana so a gama da al'umma, to matasa ake rusawa. To shi yasa matasa su kaɗai suke iya gyara gari, kuma su kaɗai ke bata gari. Kuma wannan ayat tana nuna mana cewa duk lokacin da ku ga wani abu mara kyau a gari, to ba za ka iya kawara ko ɗaukar mataki kai kaɗai ba, sai kun haɗa wa, sai kun haɗa kai. Za ka haɗa kai ne da mutum mai ra'ayi irin naka. Kar ka haɗa kai da mutumin da bayi da manufa, bai san gaba bai san yamma ba. Ku da kanku za ku iya canza. Kaga misali ƙasar nan da ake cikin halin haulayi, matasa kaɗai za su iya canza ƙasar. An fahimta? Su kaɗai za su iya canza. Amma abin da ya sa kaga ƙasar har yau tana jiya yau, matasan ne sun aka gurɓata. Amma duk ran da aka ce maka matasa sun dawo sun gyaru, matasa sun daina shaye-shaye, matasa sun daina zaman banza, na rantse da Allah babu wani ɗan iskar ɗan siyasa mara kishin addini da al'ummarsa da yau zai zo ya yi amfani da matasan nan ya cimma muradinsa ya rusa ƙasar. Idan ka je layin zaɓe, wa kake gani a wajen? Matasa. In ana zanga-zanga, su waye a gaba? Matasa. Ku ne masu zaɓe, ku ne masu kaza. To daga ran da kowa ya tsaya da kan ƙafarsa, kuma kuka cire kwaɗayi, kuka cire dogon buri, to ku ne Allah zai amfani da ku ya gyara al'umma. Amma daga ran da aka rusa matasa, an rusa gobanku ne. ‘Ya'ya masu tasowa da ƙanne, to ba su ba ku kaɗai kuka rushe ba, har da su kuka rusa. To jawabi kan abin da ya shafi matasa ba zai yiwu mu kammala shi ba sai an kammala asalin kissar. Sannan mu ɗauko jawabin da mu ɗauko wani irin darasi kissan yake ba mu. Amma mun sani dai kissan yana gaya mana cewa wa'innan matasa ne suka canza akalar tafiyar, wato generation da ke garin. Madadin su tsaya su ɓace, sai suka barwa, sai suka bar garin. Bayan sun bar garin, Allah ya ba su mafita ko bai ba su ba? To ashe sai ka miƙe ka yi abin da ya dace, sannan Allah zai baka wa. To ba ku miƙe ba, kullum wai sai dai a yi addu'a. Kaga ya mu wa addu'a ya taimaka, bai tashi ya yi abin da ya dace ba. In addu'a kaɗai ke magani, ba wanda za a gan shi a kasuwa. Da kowa sai addu'a kawai ya samu kuɗi. Ko ba ka ba? Ta amma sai kuka ce addu'a dai zai magance. A zo masallaci alkunuti ya ce amin a watse, kowa ya ci gaba da zaman banza. Ba fa zai yiwu ba. Ba fa zai yiwu ba. Dole sai kun yi abin da ya dace. Domin in matasa suka waye, suka samu sana'a yi, suka yi karatu, suka cire kwaɗayi da buri, suka tsaya tsayin daka, to wannan zaluncin da kaga ana yi a Najeriya sai kaga an waye gari ba mai yin shi. Saboda masata sun canza asa akalan ƙasa. An fahimci abin da kyau? Ba muna fata abin da ya faru a Nepal ya faru a Najeriya ba. So amma kaga yanzu abin da mutanen Nepal da kake ganin su, wannan zanga-zangan da aka yi yasa aka kashe matan prime minister, yasa aka yi kaza, aka yi kaza, suka kori 'yan siyasan ƙasan, suka je suka kori, sai kaga jirgi ke zuwa ta sama yana ɗaukan manyan ƙasa. Suwa suka je suka yi wannan aikin? Sun yi ne ko da kuwa akwai me ake cewa, wato wani abin da za a ce wani abin rashin amfani ko ba a san maimakon ƙasar ba, amma sun ci uban waɗanda suka zama masa matsala a ƙasar. Kuma ka sani cewa fa abin da su suka rasa, daɗin da suke ji sun fi mu jin daɗi fa. Dan suna da security, ba sa fama da yunwan da muke fama da shi. Abu ɗaya yasa suka wargaza ƙasar shine an ɗauke social media a ƙasar. Saboda shugabannin ƙasar sun ga ana amfani da social media ana wa wai ana criticizing gwamnati, sai aka ce ai offing social media gaba ɗaya. Shine suka fito kwansu da karkwatansu suka wargaza ƙasar.
Kowa an wargaza, ba kowa sai rasa ba. To muna gaya wa shugabannin Najeriya, kar ku matsa talakawa Najeriya zuwa ga wannan matakin. Domin Ubangiji ke riƙe da wa? Ubangiji ke riƙe da akalansu. Daga randa aka wayi gari kuka bari wannan damar da aminci ya kuɓuta ya rushe, matasa suka ce za su, to wallahi za a haɗa kai ne da makiya a rusa ƙasa. Ba fata muke ba, amma mu muna fata kafin akwai wannan matakin awa, in za a gyara awa a gyara. Abu na biyu, muna da wani jan hankali da gwamnatin jihar Neja. Neja wannan da dab da zan fito sai na ga wata sanarwa wanda gwamnatin Neja ta sa doka cewa wai duk malamin da zai rubuta huɗuba yayi ranar Juma'a, to bai a yadda ba sai ya kawo gwamnatin ta tantance, ta duba me zai yi. To 2027 is loading, is approaching, is on the way. Kun gane karatun ai? So wannan wani mataki suke so su fara ɗauka. Ko shakka babu, doka na tantance masu wa'azi da abin da suke faɗa abu ne mai kyau, amma ka san kuma illar da yake haifarwa ya fi kuma wa amfanin da ake tunanin zai kawo yawa. Amma zai mamaki, gwamna bai kaman wannan da na san nake ganin shi a wani bidiyo yana tiƙa rawa, wai shi ne zai wa malami dokar in zai wa'azi a kawo shi ya tantance. To asali sai a bar mutanen kirki su yi. In kuna so ku yi malamai geji, ku zama mutanen kirki. Kun fahimci abin da kyau? Domin yanzu idan ka ce a tantance, sai malami ya zo a cikin huduban shi ya ce cikin huduban akwai jawabin rawan da gwamnoni suke yi a wajaje ba daidai ba ne, za a bari a yi wannan huduban? Cikin huduban akwai jawabi game da satan kuɗin gwamnati ba daidai ba ne, za a bar wannan huduban? Ba za a bar ta ba. To kaga matsala za ta kawo ko rashin matsala? Wannan duka yana daga cikin silar da ya sa ƙasashen Larabawa kaga shugabanninsu sun lalace. Silar shine ɗaura malaman addini da hana su yin wa'azi kamar yadda Allah ya faɗa. Ka kalli yadda ƙasashen Larabawa shugabannin suka wa. Saudiya yanzu malamai dubu nawa suke cikin prison? Suna da yawa. Malamai dubu nawa suke cikin prison? Kuma yau kaga Saudiya yadda take a jiya haka take a yau? Ba haka take. Saboda me? Malaman da za su faɗa ɗin, daga wanda aka hana shi ya magana sai wanda aka kulle life in prison. To gwamma ma sun Saudiya ma ai sun cimma nasarori da yawa, tunda dama me suke fama da shi na matsala? Ba matsalar ta'addanci. Abubuwan da malaman za su yi wa'azi ma akai ba masu yawa ba ne. Mu Najeriya ta gyaru? An kai matakin da za a ce an yi dokan wa'azi cewa a tantance sai an kawo an duba za a yi huduban Juma'a, sai an kawo an duba. Kuma kai jiya maka kana rawa fa a matsayinka na wanda ake gani mai addini ne. Ko kuma in ji abin da kyau? Akwai sabon wa? Akwai sabon lale. Mu sai mu ce ma wannan ma ya ci karo da constitution din Najeriya. Domin a cikin constitution din Najeriya akwai wa? Akwai freedom of speech. Idan ka ce sai an duba huɗu ba, to fa kar ku manta sai kun cirewa demokuraɗiyya. In dai kuna so wancan dokar ta yi aiki, sai an wa? Ku kawo Qur'ani, ku kawo sunna, ku yi shari'a da ita, to sai ku mutane doka ƙarƙashin wannan. Amma a demokuraɗiyya cewa aka yi akwai freedom of speech, kowa yana da yancin faɗan wa albarkacin baki. Idan ka yi haka ka tauyewa mutane yancin faɗan albarkacin baki, sannan akwai ɓanna da yawa da ba za a yi magana a kai ba. To da abin da ya ci karo da gwamnati za a hana ka. Kuma ya ji abin da kyau? To saboda haka mu wallahi a wannan matakin ba ma goyon bayansa. In dai ana so a yi wannan, to ku cire constitution a cikin tsarin mulkin ku. Ko Saudiya da kaga tana da wannan tsare-tsaren, ai ba constitution take amfani da shi ba, demokuraɗiyya take yi ba. Sarakuna ne, sannan suna ɗan kwatanta shari'a mai musulunci.
To ya za ku kwatanta Najeriya da su tuntuni sun yi ci gaban da ba sa bukatan abubuwa da yawa, mu kuma fa har yanzu ana rigima akan ruwan famfo, har yanzu ana rigima akan ilimi. To in ba a gaya muku ba, wa zai gaya muku? In malamai ba su faɗa ba, wa zai faɗa? Su kaɗai suka rage masu faɗa a ƙasar nan, duk da wasu malaman sun lalace. Su kaɗai suka rage. To yanzu ka duba, hatta yanzu irin yancin da ake bama a Najeriya, dan yancin faɗan albarkacin bakin mai so ake hana mu. Sai ka yi wa'azi, sai wani ya zo ya ce a jama kunni, ai kana nema ka tada hankalin gwamnati. To saboda haka muna jan hankalin mutane su zama akan wa? Akan gaskiya. Kuma gwamnoni su yi abin da ya dace. Da haka shi kafin yayi wannan dokar, to akwai dokoki da yawa da ya kamata ya gyara a gwamnatinsa, kurakurai ne. In kuka gyara ba sai an yi wa'azi ba. Amma in ka ji ana wa'azi ana caccaka, to kai ba daidai ba. To kaga kenan in doka ta wa'azi ne, to kaga ya kamata a duba a gani, ba gwamnati ne za ta yi ta yi kai tsaye ba, sai ta shawarci wa ƙungiyoyi na addini. Wanda ita ce magana mu, kuma saƙon mu ya isa zuwa gare su, su ji tsoron Allah. In ba kuna so ku yi amfani da wannan daman ba ne, tunda kun san cewa malamai suke kayar da ku a zaɓe. In ba ku yi daidai ba, su yi wa'azi a kayar da ku kuma kun kayu. To nan gaba ma idan aka ce za a alkunuti, hana za su yi, hana za su yi. Ɗaya daga cikin malamai na cikin gari yake cewa lokacin Jonathan haka aka turo wani minista, ya ce to ku daina alkunutun nan. Ya ce saboda me zamu ne? Ya ce in kuka ci gaba da za ku fada zabe. Za ku faɗi. Kuma sai da suka faɗi, shi ne ya faɗi. Ai daga cikin abin da ya faɗi Jonathan akwai alkunuti. To shi ma za mu dawo da yi insha Allah. In zabe ya kusa za mu yi. Duk wani mugu Allah ya kawo mana da shi. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Wanda suke da manufa mai kyau a ƙasar, Allah ya taimake su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.